Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading. Yau zan yi bayani akan yadda mutane su buɗe account da OctaFX, which is suna da kyau broker ɗin. Yawancin jama'a, musamman ma a nan Najeriya, muna da payment services, sannan kuma suna ansan NIN number identification wanda kowa yawancin mu muna da shi. So it's very important mutane su buɗe account da OctaFX. After kun yi amfani da Hot Forex, za ku iya ku buɗe da OctaFX. So OctaFX yawanci akan yi amfani da shi ne based on MT5. Ya zama da cewa mutum yana da MT5 ko MT4, kowanne dai, amma but recommended one shine sukan ba da shi akan MT5. So process ɗin da za ku bi ku buɗe OctaFX, za ku ga na sa link ɗin a cikin wato Telegram group ɗina. Wannan link ɗin kawai za ku zo ku yi clicking ɗin shi. Idan ka buɗe through this link, za su baka 100% bonus, meaning idan ka sa $100, za su baka another $100 wanda is tradable, wanda idan ka ninka kuɗin na ya kai kamar $200, which is kaga in total kana da ga 100 ɗin da suka baka ga ya zama 200, another 200, that's 400. So za ka yi kai withdraw ɗin kuɗinka kuma ka yi hadda na bonus ɗin da suka baka. So akwai terms and conditions sosai da sosai akan bonus ɗin, which is very important mutane su san da wannan. So abin da za ka yi da farko shine za ka yi clicking wannan link ɗin, zai kai ka zuwa cikin wato OctaFX. So idan ya kawo ka, I'm sorry, bari na kai ku wajen wato wannan link ɗin na OctaFX, zai kawo ku zuwa cikin wato asalin wajen da OctaFX ɗin yake. Za su kai ku wato kamar application, sai ka yi download ɗin shi, sai ka danna install. So kana clicking that link, zai baka access wanda za ka yi installing na ainihin wato OctaFX. Yawancin shi is application. So mutane ku fahimta, idan ka yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani application, idan ka bi wannan link, through that link da na bayar ne shine za ka samu 100% bonus. Idan ka zo ka buɗe shi on your own, za su baka only 30% bonus ne, but using my link they will give you at least abin da ya kai 100% bonus ɗin abin da kake so kai deposit a kan shi. So da farko idan ya buɗe ma, za ka sun sama continue with email, Facebook, Google, anyone. So in kana so, ni I can say I want to continue with it with Google account, sai na zo na zaɓi wannan wanda nake kai akai yanzu, sai na danna shi. Idan na sa danna shi, zai ɗauki information da ke kan Google ɗina gabaki ɗaya ya yi display ɗinsu a wajen nan. So a nan wayan sai mutum ya zo ya sanya ainihin wato password ɗin da yake buƙata wanda zai sa abin nan. Zan danna confirm, sai na sign off. So now na riga na yi clicking link ɗin, ya buɗe mun shi kamar yadda kuke gani a haka. Zai sa yauwa nan zai fito ma da wato country ɗinka. Nan za ka zo ka sanya country ɗinka Nigeria ne, phone number ɗinka da kake amfani da shi, sannan date of birth ɗinka. Have you traded forex before? Ka san ka mai musu da shi yes, in ma baka yi ba za ka danna musu no. So a nan sai ka zo ka yi research ɗin nan a gefe, za ku ga wajen ɗan research kenan, sai ka zo ka danna Nigeria. Idan ka zo ka danna Nigeria, zai fito ma a nan, sai ka sa phone number ɗinku kamar yadda kuke gani nawa 61419536, date of birth ɗinka, kowa ya zo ya sa lokacin da aka haife shi da sauransu wanda yake shine daidai. To ya danganta wanda date of birth aka haife ka, yaushe ne ka zo duniya da sauransu. So now za ka zo ka sa shi kamar yadda kuke gani haka. Me already ina da account tare da su, zan zo in danna next, following step, configure your account da sauransu. Kun gani za su zo su sama MT5 ga kuma MT4. So but idan ka duba kowanne daga ciki za ka yi amfani da shi. Kun ga MT5 0.6 pips, sannan kuma dukkan waɗannan abubuwa they are correct. Abubuwan nan da suke sawa they are correct. Da ɗaya ne stop out level 0.15%, sannan instrument up to 74 instruments including gold, silver da stocks duk suna da su. Sannan akwai margin call 0.25, maximum leverage 1 to 500, wanda na sha faɗa muku cewa 1 to 500 is recommended akan trading da zan fara. So but yanzu an riga an shigo wani lokaci da za a iya a trading up to 80 instruments a wato da MT5. Gashi nan kuma sun ba da MT5 din suka faɗa a nan kamar yadda kuke gani, 80 instruments based on MT, wato MT5, which is recommendable. Su karan kansu suna recommending mutum ya amfani da MT5 wajen yin amfani da shi. So now za mu yi clicking on MT5, sai ana ka zo ka zanna real ne ko demo kake so ka buɗe in between. In real ne za ka sa, sai ka create an account. Za su sama your real account is ready, deposit. So idan ka zo wajen deposit, za ka danna skip da sauransu. Idan ka zo nan, za ka danna local bank transfer. Kun ga anan wajajen za ka danna local bank transfer ko kuma Bitcoin. Kun ga payment method ɗinsu, ga Dogecoin, ga Litecoin, ga Neteller, ga Skrill, ga TRC20, ga ERC20, kowanne kake so. So in kana Nigeria, A nan zaka zo sai ka zaɓi bankin da kake da shi wanda zaka tura musu kuɗin daga nan. Idan mobile banking kake amfani da shi, sai ka yi amfani da mobile banking ɗinka ka tura musu kuɗin. Kuda Bank ne, ga su nan dai: Polaris Bank, GT Bank, Jaiz Bank, Guaranty Trust Bank, First Bank, Fidelity Bank, Diamond Bank, kowanne dai duk gashi na, Access Bank, duk gasu nan. So zaka zo ka danna deposit amount ɗinka, kamar ka ce zaka sa 50,000, shine yake daidai da an ka zo ka duba nan ƙasa, za ku ga cewa ya nuna muku 74.63 US dollar. So nan sai ka zaɓi bankin da kake so. In Diamond Bank ne, za ka danna musu Diamond Bank, sai ka danna understand. Idan ka zo ka danna understand, za ka sa kan 100% friendship bonus. Kun gani? Idan ka danna apply to this deposit, sai ku danna shi, sai ku danna wannan abin da nake muku magana akai. So bayan kun yi haka din, za ku je za su ba ku account number da sauransu. Kun ga account number ne, Malicious Limited, Guaranty Trust Bank. Banking details, ina muka zaɓa za mu yi transfer din? Diamond Bank ne ko? Kun gani? Choose your bank, a bank ɗinka da kake amfani da shi da zaka tura kuɗin. Kun gane? Idan ka so ka zaɓi kamar ni haka, in na ga dama sa Guaranty Trust Bank. In ka danna, za ka gani "Speed your request up. To do so, fill in only deposit account 6." Kun gani? To speed up, to do so, fill in only deposit account zero as payment comment. Wajen payment description da za ka yi making payment, kun sa a wajen idan za ka tura mutum kuɗi, akwai a ƙasa ana sa description, sai ku sa wannan deposit account ɗin nan, wannan number. Kun gane? Ku sa wannan account number ɗin da suka baku. Kowanne idan ya zo deposit, za su bashi account number ɗin shi wanda yake close to kalan nawa ko ba kalan nawa ba. Ga irin shi nan, za ku rubuta wannan long abin da suka bayar ɗin nan a haka, kamar yadda kuke gani na yi marking iya wajen nan. Za ku ga deposit account 60555864. So idan kuka sa wannan account ɗin, sai ka danna shi. Wajen description ɗinku na payment ɗin nan za ku tura wannan abun idan kuna son transaction ɗinku yayi saurin shiga. Open your mobile banking. Kun ga anan sun rubuta step ku open your mobile bank, make transfer using bank details below. Kun gani? Shine na nan ƙasa ɗin nan. Save the payment document if possible and notify us about your transfer. So suna da wajen chat, za ka yi zuwa ka yi musu magana ta wajen chat, ka ce musu ka tura kuɗin. But idan ka je ka sa wannan abin nan da na faɗin muku, no need ma ka yi chatting da su. Within short period of time, ɗan lokaci kaɗan, you get your money deposited to the trading account, sannan ka fara trading. Sannan ga account number ɗinsu. Next step, shikenan ka gama da wannan. Za ga sun ce upload the proof of payment. Za ka zo ka sa senders bank account number. Idan bayan ka yi musu sending ɗin kuɗin ka, sai ka zo ka sa account number ɗinka da ka tura kuɗin da kai, payment date, yaushe ne ka tura kuɗin nan, sai ka sa musu date ɗin da ka tura kuɗin nan da wannan lokacin. Sannan upload proof, ka san ka yi screenshot ɗin. Yawanci mutane sukan yi screenshot a lokacin da suka yi making payment ɗinsu na wato wannan account ɗin. Kana wannan, sai ka yi uploading, sai ka yi submit request. To kana submit request, shikenan ka riga ka yi abin da ake kira na payment na account ɗinka. So bayan ka gama, za ka dawo nan ƙasa. Kun gane? Nan ƙasa ɗin nan, idan ka dawo nan ƙasa, za ka zo wajen wato abin da ake kira da a wajen wannan da suna na ya bayyana. Za ka yi ƙasa ɗin nan wajen. Kun ga a nan wajajen za ku ga cewa ga country, ga verification status ɗina, not verified. So kun san inda na taɓa ai, da na zo nan ne, sai na zo na taɓa wajen settings ɗin nan. Da na zo na taɓa wajen settings ɗin nan, sai yake bani wajen verification status ɗin nan. Nan zan zo in taɓa shi. So bayan na zo na taɓa shi, za ka zo, kun ga na faɗa muku suna ansan NIN number, passport, driver license, resident permit. So a nan sai in kana amfani da NIN ne, sai ka ɗauki hoton NIN ɗinka, sai ka zo ka samu shi a nan, kai uploading, sai ka ɗauki hoton shi da kyamara ɗinka ko da wani abin da kake amfani da shi. Na fata an fahimta. So now bayan ka yi uploading ɗin shi, akwai birth certificate, akwai bank statement, akwai kuma birth certificate, wanda mutane yawa wasu suna da birth certificate. Ka ɗauki hoton shi wanda yake nuni da address ɗinka da kake amfani da shi na gidanku, sai ka uploading ɗin shi. Idan baka amfani da shi, akwai bank statement. Ka ɗauka an so bank statement ɗinka, ko kuma ka je wajen mai printer ka yi print out ɗin shi, ya zama na cewa dai kowane four corner ana iya gani shi ma. Idan ka ɗauka, sai ka ɗauki hoton bank statement ɗinka ka sa shi kamar yadda kuke gani haka. Za ka ɗaukan hoton bank statement ɗinka ka ɗora shi, ka ɗauki hoton, sai ka bayan ka danna, sai ka yi submit request. Kana submit request, within short sometimes, ba zai wuce 2 to 3 hours ba, ba zai wuce ma 30 minutes ba, you will get a notification from your email cewa your account is verified or is not verified. In akwai wani abu da ya kamata ka yi domin account ɗinka ya zama verified, they will tell you what to do to get your account verified. Ina fata an fahimta. So wannan na muku bayani ne dake dake akan da za ku buɗe wato OctaFX. Idan kuma kana so ka buɗe demo account ne tare da su, you can do so. Za ka danna click next, sai ka danna configure.
Akwai MT4, akwai MT5. In ka danna configure, kai da kanka zaka zaɓi nawa kake so ka fara trading da shi. In dala 300 ne, zaka sa dala 300. In dala 100,000 kake so, zaka sa dala 300,000. Kun gane? A nan za su baka trading account number ɗinka da sauran, your account is ready. So kun gane, za ku ga wajen trade, kun gane, top up, za ka iya sa duk abin da kake so. In ka sa, zan iya sa $200. Za ku ga nan ɗin kawai ya zo da $200 saboda ba real account kuɗi bane. In na ga dama zan iya ƙara another $200. Kun gani, ya danganta. So this is demo just to make it practice for you, ka ga yaya abubuwan suke tafiya, ka ga za ka yi amfani da spread ɗinsu, is it good ka ringa amfani da su da sauransu. So it's very important mutane su fahimci menene ma shi karan kanshi wannan trading. To ina fata an fahimta. Da wannan nake cewa sai an jima on Trader Navi Trading. Bye bye.